Yanzu shirin namu zai leƙa ƙasar Najeriya, inda rashin zaman lafiya na ɗaya daga cikin abubuwa da ke kawo cikas ga yankin arewacin Najeriya. Tun bayan da aka wato fafata da matsalolin Boko Haram har ta kai da yanzu ake fama da matsalolin masu garkuwa da mutane domin neman fansa. Al'amura ne da ke ciwo mutane tuwo a ƙwarya. A wannan rahoton, wakiliyar Baraka Bashir ta yi mana duba ne akan yadda al'ummomi a jihar Kano ke zamantakewa tare da tabbatar da zaman lafiya tsakanin ƙabilu da addinai daban-daban. Ga yadda rahoton nata ya kasance.
Zaman lafiya na ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo ci gaban al'umma. Hakan dai ya yi ƙaranci a yankin Arewa maso gabashin Najeriya wanda ke fama da rashin zaman lafiya. Kazalika wasu yankunan arewa maso yamma su ma sun fara kokawa. Jihar Kano dai na ɗaya daga cikin jihohi da ke da zaman lafiya saɓanin yadda abin yake a maƙwabtansu. Zaman lafiya tsakanin addinin Musulunci da Kirista ya taka muhimmiyar rawa wajen samar da wannan zaman lafiya.
Domin tun lokacin da muke yara na tashi cikin musulmai, kuma gaba ɗaya muka tashi kuma ana zaman lafiya, kuma mun gode Allah har yanzu wannan abin ba abin da ya kau. Muna zaman lafiya tsakanin musulmi da Krista a Kano. Shi yasa yawanci ba wani tashin hankali. Yo a taƙaice shugabanni ne. Idan kana da shugaba wanda ya san abin da yake yi, ai in ka ji ana tashin hankali, shugaba ne.
Dalilin da aka samu zaman lafiya tsakaninmu da Kiristoci, mun fahimci juna tsakaninmu, domin an yi abin nan ba ɗaya ba biyu ba, ba abin nan ba. To saboda haka sai ta kai ta kawo ma akwai sadda musulmi suke tsare Kiristoci su yi addini, kuma ta kai ta kawo su Kiristoci su ma sun tsare mu mun je mun yi addini.
Sarkin ƙabilar Edo, Enogie Dikem Fred Akebe da ke Kanon Dabo ya ce haɗin kan shugabanni ya haifar da zaman lafiya a jihar Kano.
A Kano da ana yi riot riot, amma yanzu an daina saboda zaman lafiya da muka yi da magana da aka yi da sarki Kano da kuma da gwamnan Kano. Shi yasa ya kawo zaman lafiya. Ba wulakanci, ba masu tashin hankali. Ana magana da mutane yaranmu, akwai yara na kuma da ba su da ji magana, amma yanzu yanzu suna ji magana. Saboda haka shine ya kawo zaman lafiya. Da kuma addini da ana yi, an yi magana da pastor pastor, addini, wa'azi da su diga yi zuwa wa'azi na zama lafiya. Haka ma aka magana da malami na Muslim.
Imam Sani Zakariya, malami a kwalejin koyarwa na Aminu Kano, ya ce zaman lafiya shine tushen ci gaban al'umma.
To addinin Musulunci mu ya bayyana mana abu ne mai muhimmanci mai kyau, domin Allah subhanahu wataala yana gaya mana a cikin Alkur'ani: la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yakhrujukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsidu ilayhim. Allah bai hana ku ba da waɗanda ba ku addini tare, idan ba su yaƙe ku ba, ba su muku cizgunawa ba, ku zauna lafiya ku kyautata musu. To shi addinin Musulunci abin da ke so zaman lafiya, shine ma'anar al-Islam peace, yana nufin zaman lafiya da kwanciyar hankali tsakanin juna.
Rabaran Murtala Mati Ɗangora na Majami'ar ECWA shi ma ya ce son barka za a ce a jihar Kano saɓanin sauran jihohin arewacin Najeriya.
Muna da kyakkyawar mu'amala tsakanin musulmi da Kirista a nan jihar Kano. A manya-manyan limamai da kuma shugabannin addinin Musulunci da ke nan Kano, muna hulɗa da su ta ƙuƙut. Muna zuwa occasion nasu, su ma suna zuwa namu. Misali kamar shugaban ulama na nan jihar Kano, shi Ibrahim, Sheikh Ibrahim Khalil, duk idan ina da wani abu zai gayyace mu je, mu ma muna da shi zai gayyace mu, zai mu gayyace shi ya zo. To don haka akwai kyakkyawar mu'amala tsakanin musulmi da Kirista a nan Kano. Gwamnati suna ƙoƙari wajen haddasa zaman lafiya a jihar Kano. Duk wani abin da ya taso za su yi ƙoƙari su ga cewa an kwantar da shi tun kafin ma ƙarfi. To don haka gwamnati na ɗaya daga ciki. Sa'an nan mu ma da muke jagorancin muna da dattaku.
Sa'an nan su ma shugabannin musulmi su ma suna da dattaku.
Kamar yadda malaman addinin biyu suka bayyana, zaman lafiyar al'umma ya ta'allaka ne da haɗin kan shugabanni. Baraka Bashir, Gaskiya TV Plus daga Kano a Najeriya.